Dangantakar da muke da ita tana da yawa. Mu 'yan dangi ne teburin ka Turba. Muna da dangi a hagu, muna da a dama. Kuma idan aka zo aka yi tsakiya, ko da an yi tsayin gurmin jaki ne, za ka tarar da 'yan uwanmu a ciki. Shi yasa a duk lokacin da sakatariyar jam'iyyar APC ta gida jihar Zamfara ta fitar da wata makala akan abun da ya shafi siyasar ta ko kuma kariya zuwa gwamnatin jihar Zamfara, mu ma akan ba mu namu rabo. A wannan karo ma Mallam Yusuf Idris ya raba, kuma da mu aka raban. Muka karanta muka irin abubuwa da ake nunawa, musamman dangane da siyasa take bullo tsakanin ofishin mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara da kuma maganganu suke fitowa a wannan karo da kuma ita babbar sakatariyar zuwa ga gwamnati mai ci ta gwamna Bello Matawallen Maradun. Na yi zufa, ƙafafu na sai da talkami na kusa katsewa, domin inda na saba haɗuwa ba na muka haɗuwa a yau. Amma dai a ƙarshen mu haɗu da Mallam Yusuf Idris, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC gida jihar Zamfara. Na ce wannan takarda ba za ta ishe teburin Turba Demokradiyya a ita kaɗai ba. Da kanmu za mu tambaye shi, a matsayin shi muna ganin irin abubuwan da suke faruwa. Mai sauraro da yake sauraron Turba bai ga takarda ba, wani irin sako ya kamata ya sani wannan takarda take ɗauke da shi?
Malam Buhari, kamar yadda ka sani, su PDP saboda tsorata da rashin tabbas da ke gare su a wannan jiha sun kirkiro da hanyoyi yadda suke ƙoƙarin su ga sun yi batanci ga jam'iyyar APC ko ga mai girma gwamna domin su samu abun nan na al'umma, sympathy na al'umma, wanda wannan ba haka ake siyasa ba. Shi yasa duk abin da sun haga sun yi wanda yake ƙarya ne, muke ƙoƙarin mu gaya wa al'ummar jihar Zamfara gaskiyar abin da ke faruwa da kuma abin da ake yi. Kamar yadda ka sani, na yi rubutu a kai domin da farko ban so ma in rubutun ba, amma sai na ga akwai buƙatar a gaya ma shi wanda ke wannan magana, domin na fahimci ma shi bai ma taɓa sanin me aikin gwamnati ba, kuma ya ake aikin gwamnati, kuma ya ake kashe kuɗin gwamnati. Abin da ya saba shine a kai shi can wajen rijiyoyin abin nan zinare da suke ɗiba suna amfani da su. So shi yasa ya fito yana wayannan maganganu. Ga to abin da ya kamata bari mu yi faɗakar da al'umma yadda kuɗin suke da kuma ko na menene da kuma yadda ake kashe su. Wannan shi yasa muka yi wayannan jawabai, kuma al'ummar jihar Zamfara mutane ne masu hankali, masu ilimi, kuma sun san abin da ake yi.
Akwai magana da ake ta yi akan cewa kuna takalo abin da ya wuce kan sha'anin cewa mataimakin gwamna ya taɓa yin rally lokacin da bai kamata ya yi ba.
E, ai ka san lokacin da ya wannan ralin ma ko ana cikin jaji na an ɗauki ɗalibai a Maradun, abin nan garin Kaya, wanda abu ne na tashin hankali. An ji an ɗauki ɗalibai wajen 100 da wani abu, amma saboda rashin sanin ciwon kai na siyasa yasa suka zo suka yi rali, domin sun ɗauki siyasa ta fi jinin al'umma kuma ta fi muhimmanci, wanda shi yasa muka ba su wannan misali da abubuwan da suke. Kuma ko yanzu ranar da suka zo suka yi wannan press conference da suka yi a headquarters su, mu muna cikin juyayi na an kashe mutum 58 a ƙananan hukumomin Anka da Bukkuyum, amma su sun zo sun je suna rigingimu na siyasa, suna faɗin ƙaryayyaki wanda ba su ba ne, wanda wannan ai ko mutum mai hankali ya kamata ya fahimta. Lokacin da aka zo ana juyayi, al'umma suna zuwa daban-daban, ƙungiyar Izala ta ƙasa ta zo, ƙungiyar ɗariƙa ta ƙasa ta zo, ƙungiyar ɗariƙa ta duniya ta zo, sannan gwamnonin jam'iyyar APC sun zo. Yau haka ɗin nan ma Ahmed Bola Tinubu zai zo domin wannan jaji. Amma ita jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ta ɗauki adawa, ya kamata ko da ba su yi komi ba, ko takarda ce suna rubuta ma gwamnati su tura, balantane har a ce su koma suna maganganu na siyasa ko na adawa, wanda ga yanzu ba shi ba ne a gaban mu. Shi yasa duk abin da suka yi maka lalle ya kamata mu nuna masu domin al'ummar jihar Zamfara su san me.
Mataimakin gwamna ne kuma zaɓaɓɓe, me kai tsaye korafin ku zuwa gare shi? Kuna ganin bayan abin da ya kamata ne kai tsaye, ko kure adawa ce ta bambancin jam'iyyar ke tsakaninku?
Ba wani bambancin jam'iyya, bambancin siyasa. Inda don bambancin siyasa ne, cire shi wani abun wuya ne? Bai da wuya, domin ya aikata laifukan da ya kamata a cire shi, amma ba shi ba ne a gaban gwamna da kuma jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Abin da ke gaban gwamnati shine ya za a samu zaman lafiya da tsaro da walwala, al'umma su samu aminci a ko'ina, wanda wannan shi ya kawo. Kuma ai da na musu magana, si wanda ke maganan, don na fahimci bai ma san ko nawa ake ba su a ofis din ba, ko nawa suke kashewa. Shine na gaya mashi tun daga 2019 watan 6 watan 7 ne kawai aka ba su naira miliyan 20 20. Tun daga wannan watannin har zuwa watan abin nan Mai na 2021 da ta gabata, abin da ake ba su ana ba su naira miliyan 30 30. Shi yasa in ka hada kuɗin zai baka naira miliyan 700, wanda shi ya je yana gardantawa, wanda mu ba za mu masu ƙarya ba, mu ba za mu yi irin abubuwan da suke ba. Domin idan hankali na ɗauka, ya za ka ce gwamna ya kashe naira biliyan 31? To nawa ne allocation na jihar Zamfara? Idan gwamna zai ɗauki naira biliyan 1, to nawa zai rage?
Sannan in ba hauka ba, kan ɗauko kuɗaɗen da ake ba ma'aikatan ne wayan dan suna Government House ka ce kuɗin da gwamna ke amfani da su ne. Ai rashin sanin aiki ne ko kuma rashin ka'idodi. Kuma shi da kanshi ya faɗa cewa wai miliyan 600 ake bayarwa ofishin gwamna da security board da mi. To a ɗauka miliyan 600, in ka haɗa miliyan 600 cikin wata 24, nawa zai baka? Shi zai kai wayannan kuɗaɗen? Wato su gane mu al'umma jihar Zamfara mutane ne masu hankali. Mu billahi lazi la ba za mu hito musu ƙarya ba. Ta za mu faɗa, za mu faɗi gaskiya. Su suka dogara ga sai sun yi ƙarya. Mu abinda muka yi da abinda muke aikatawa kan gaskiya muke, don haka ba mu da tsoron komai a kansu. Kuma abubuwan da ya ce sun yi na maganan wai sun ɗauki ɗalibai da suka kai zakas a karantar ko FCET Gusau ko CO Imaru, bai sai da ake kashe kuɗin gwamnati ba. Duk abin da baya cikin kasafi, wani appropriation da aka yi, laifi ne wanda ya kamata a cire su a kai su. Kuma ina ba shi tabbacin cewa idan bai bi sannu ba, za mu rubuta mu hukumomin masu yaƙi da cin amanar ƙasa da zambar dukiyar al'umma, wato EFCC ko ICPC, domin ta bincike su. Domin muna da record ɗin duka account details ɗin da aka sa mashi kuɗin. Idan aka turo kuɗin a account a ofishin mataimakin gwamna.
Abin da ya ce waɗannan kuɗi Social Security Board ne, ya halatta mutum ya waɗannan ayyuka da su?
Shi bai san da wa yake magana ba ne. Ni ofishin deputy gwamna na yi aiki fa shekara 8, ba mu da wani social security fund da ake akwai wurin. Kuma je duba budget, yana nan tun na 2019, 2020, 2021, 2022 da ake yanzu aka ya je ya diba, babu wani abu a cikin appropriation da aka yi. So ina jin shi bai san ma abin da yake ba. Ina ma mamaki da shi mataimakin gwamna ya ɗauko shi ya ce shine principal private secretary nashi, domin principal private secretary ana sa wanda ya goge, san aikin gwamnati, ya san me ake a ciki. Kuma ya sani cewa wannan abu da suke yi na karayyaki ko wani abu, muna ƙyale su ne, domin idan abin da duk bai taba ka ba a ɓangaren siyasa, ba ruwanka da shi. Amma idan suka taba mu fa, su sani mu ba kan wallasa ba ne. Duk abin da suka yi za mu yi, duk abin da suka faɗa za mu faɗa.
Sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC a gidajen Zamfara kenan, Mallam Yusuf Idris, yayin da yake maganganunsa dangane da abubuwan da suke tasowa a gidajen Zamfara a halin yanzu, musamman tsakanin jam'iyyar APC da PDP. Daidai kuma inda ake ci gaba da ba ta kashin kalamai tsakanin ofishin na jam'iyyar APC da ofishin mataimakin gwamnan jihar Zamfara, wanda aka sani har yanzu.